Assalamu alaikum wa rahmatullahi, 'yan uwa. Yau zan kawo muku wani muhimmin batu wanda ya shafi wani titi. Wannan titin da kuke gani, wanda ya taso tun daga baya, kuna hango mutane sukan zo, da ya zo ya haɗa ya je ya wuce. Wannan titin shine titin da ake kira titin Damboa ko kuma Damboa Road. Wannan titin ya kai Damboa, sannan kuma daga nan titin ake samun wasu fitattun garuruka, su fitattun garuruka da suka haɗa da Mulai da Dalwa da Kwayangya da sauran ƙauyuka ko garuruka fitattu wanda ake samu. Ita Dalwa gari ne fitacciya kafin wannan rigingimu da ya faru na Boko Haram. Gari ne wanda akwai kasuwan ta take cin kowane Juma'a rana kamar ta yau. Sai dai rigima ya sa mutane suka guji wajejen da sauran ƙauyuka ma da masu zuwa cin kasuwan duka. Daga ƙarshe dai sai aka zo aka haɗa kasuwan a nan kasuwan Mulai, sai aka buɗe kasuwan Mulai. Dama Lahadi akwai kasuwan Kayamla, sai kuma kamar yadda na gaya muku ranan Juma'a kuma kasuwan Dalwa. To yanzu insha Allah nan da zuwa bani kamar awa 1, yayin da kasuwan ta fara ci, zan zo in nuna muku ainihin yadda abubuwa suke gudana a wannan titi. Dai fitacciyar titi ne, kuma da fatan za ku bibiye mu don ku ji yadda abubuwa ta kasance. Ku biyo mu, masha Allah. To alhamdulillah, yanzu ga mu a wajen 'yan harawa, wato abincin dabbobi, inda ake sayar da harawa da dusa da kowan wake. To alhamdulillah, yanzu ga mu a wajen 'yan harawa, wato abincin dabbobi, inda ake sayar da harawa da dusa da kowan wake. Ya kasuwa?
Alhamdulillah, yanzu haka dai gani ina tare da
Haka ne gaskiya.
Masu saya da sayarwa da wanda muka tattauna da su. Bari dai mu ji abin da suka faɗa ta bakin su.
Alhamdulillah, yanzu haka ina tare da Malam Lawan, Lawan Kundili ko kuma Bazanna, mai harkan auna kayan masarufi. Yanzu haka sun daidaita cinikinsu da wani mai siya, zai auna masa masara. Sa ya gama auna masa, bari mu ji me zai faɗa. Salamu alaikum, Malam Lawan, barka da warhaka.
Alhamdulillah.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
To masha Allah, ya kasuwa yake tafiya?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Da dai kaya asali za mu samu, amma yanzu kam alhamdulillah.
Yawwa, wannan to wane dalili ne yasa kayan ake samun shi a sauwaƙen fiye da da yanzu, ko saboda kakan ne?
Eh, saboda kakan ya zo, alhamdulillah.
To kaka zo, alhamdulillah. To amma wannan ai kayan masara, kayan da kake sayarwan ba kayan da ake noman shi a wannan yankin naku ba ne. Ya aka yi kuma kaka ɗin ya sa shi ma ya zamanto shi ake samu, amma kamar su gero da su wake wanda aka fi noma a nan ba a samu? Wannan me yasa, me ya kawo wannan dalilin haka?
Alhamdulillah, yankin mu ma ana noma dai, ba da yawa sosai ba. Amma kowa yana samu na gidan shi. To duk wanda ya samu gidan shi na gidan shi ba zai damu ya saya a kasuwa ba.
To shine ya samu mai sayan ya zama kaɗan kaɗan, ɗaya ɗaya ɗaya. Shi ya sa kayan yanzu ya yi sauƙi kaɗan.
To amma a ganin ka, mene ne yasa dalilin ƙarancin abubuwan da ake noma nan, su gero, su wake, gyaɗa da makamantansu, da yake yayi ƙarancin samu a nan? Mene ne a ganin ka ya kawo dalilin haka?
To gaskiya takunkumin na shekara 3 da ya wuce, kowa ya zauna guri ɗaya cuk. To kowa abun hannun shi ya sayar ya ci. Yanzu mun samu sauƙin jeji a moto, ba kuɗin da ka je ka yi noma, ba kuɗin da ka sa a gidanka abinci ka je ka yi noma. Shine ya kawo mutane baya yanzu. Suna da niyyar su yi noma, amma dole ne.
To yanzu dai wannan a taƙaice a bayaninka, idan na fahimce ka, kana nufin rashin samun wadatattun dama na yin noma shi ya kawo illan wannan abin kenan.
Shi ne. Wanda zai yi noma a gonansa ba zai samu noma gonansa ba, ya je ya sare itace. Ya je sare itace, gobe ma ba zai samu abu. Keke ɗaya ba zai wuce 2,000 ba, ya kawo. 2,000 kwanon masara. 1,700.
Na'am.
Abu ya rage bai fi 300 ba. Na'am. Mene gobe zai samu ya tafi gonan shi?
Gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah ya rufa asiri. To wanne kira za ka yi ga masu hannu da shuni da kuma hukumomi game da buƙatunku? Wanne kira za ka yi akan wane tallafi kuke buƙata su zo su ba ku a nan?
Kai, ni da alhamdulillah, wahalan da mun wuce wannan, gwamnati tana tallafi, wayansu suna samu, wayansu ba za su samu ba. Wannan fa ban san abin da za mu yi tukuna za mu fita a wannan wahala ba. Amma a hankali a hankali za mu fita.
To alhamdulillah. Ubangiji Allah ya kawo mafita.
Amin ya
Allah ya buɗa, Allah ya taimaka.
Amin ya
Na gode Malam Lawan da wannan bayaninka.
Umar Ali.
Yo, Malam Umar Ali, aye kasuro luwayaro kerimka? Kasu Mulai yallo. Aye gullimin kasu de letiramzǝ kirim aye awala gana la canje tondǝna bila isna adi?
Alhamdulillah, awala gana gana cha sabura daga daga kama be alhamdulillah. Aburo naira 60,000 so 70,000 sama, amma ku naira 1000 lan fandi dai. Ala bara sǝkǝ kararo lumiya ran.
Masar di kenan.
Adi Masar.
Yo, je.
Kararo lumiya rangam cida amma naira 560 din isin. Dankalin la rekom la yum. Da lenim pannimin faidatimin. Alhamdulillah, Ala ra askǝrñana. To zaman kekem la mbe yayi kararo lumiya kiskam gana la da karamu karamu gon musuniya. Da shen 560 ya fandin, alhamdulillah. Amma sabura zauro zukata. Amma kamar Ala ra askǝrñana da Ala andero nilewa
sǝdin. Alhamdulillah. Yo, kirma adi le ayi kurumin dalil ayi adi ma da sudu. Canji adi ma da sudu. Gwamnati kokori ma, musamman ma gwamnati bana Umara Zulum ma da kasadinzǝ a cizǝ korai da ta da sudu la a himma biya am jama bula ya ma la alongoro la ayi yi so dalil kurumin ayi awada a kiskezǝ.
Alhamdulillah, gwamnati rawa shiro askǝra, shi ma an biya su kama baran. Ai dalilnzǝ gullumiya. Ai dalilnzǝ gullumiya kulle yalo moto a fizina da ma Ala barra sǝkǝ anin kamane fande gana bare ni awala kam be fandena. Amma yo kǝndaw zawari cha shi gwamna bana Umara Zulum de le yalo moto ari fizeni ma anden kamane la so ni bare ya la bare jimba. Amma sau ngata su kulbas kuru kuru wara fizina, jaga fizina, pickup fizina, Ala bara sǝkǝ, alhamdulillah, kokorinzǝ ruyana, Ala sha kolzǝ dai, alhamdulillah.
Ngǝla zauro dai, Ala shimande shiro nilefa ci kuru, Ala awa kasadǝ do kuro sǝkǝna da Ala ida totsu.
Amin ya Rabbi.
Ayi kuru dai ba awo na gwamnati na ayi botu jiriyo dimin gwamnati so am jama lardi gabsina so. Ayi so tadiya ngǝlawo lamar allo kurumin.
Lamar adi biya ande alhamdulillah kunore, amma ata kasadǝ goza shi za ta lara bana za. Zawal dero ne kama fallan diya alhamdulillah yana ishan zawal Damboa ya diya kama karin ga har kara alhamdulillah. Anin kamane samma le yana ishan awande gana gana fanden dai tai kala ko nar kama cira kulo ya da sabtiya zawal te dai kelewa kolza andero le wisho dai la lande la lande gana ande kara karam ne shilan toron dia kawon dia manye. Kumbunde yu ya buyen. Gwamnaro askǝrñana zawalla diya waro samoto are fizana sana. Alhamdulillah, lar maru yande ya la lara ruyana kuru kande mar ɗaya da zara askǝrñana lai Damboa yare. Ala sha kolzǝ. Askǝrñana.
Ngǝla, alhamdulillah, askǝrñana zoro zauro. Kumande Ala da ande abanazu. Wani abin sha'awa da wannan mutane, yanzu lokacin sallah yayi, kowa za ka ga yana tattara kayansa zai je, ana nufan masallaci, za a je a yi sallah. Misali, ka ga wannan duka mutane ne suna bar
Hajojinsu saboda su je su samu sallan Juma'a kar ya bar su. Da yake akasari masu cin kasuwan musulmai ne. Ga misali inda mutane To, 'yan uwa, a nan dai muka zo ƙarshen wannan shiri da muka tanada muku don saboda jin daɗin ku. Da fatan kun ji daɗin shi kuma kun nishaɗantu. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Kalamul Khair don samun irin wannan muhimman batutuwa wanda zai inganta jin daɗin ku da kuma mu'amalar mu da ku. Da fatan za ku yi mana agaji ta wajen subscribing, ku yi mana liking, saboda tashar mu ta samu ƙarfin gwiwa daga wajen ku, ku masu bibiyan mu da kuma abokan arziki. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.